Kasu kashi kamar uku. Akwai ibada da ake yi da jiki, ko kashi biyu. Suka ce ibadar da ɗan adam zai yi ta da jiki ita ce kamar sallah, an gane ko, da jiki ɗan adam yake yin ta. Akwai ibadar da ake yin ta da dukiya, ita ce wato kamar zakka. Sannan suka ce to aikin hajji saboda falalatta, saboda haka sai ta haɗa abubuwa guda biyu. Ta haɗa wato za ka yi da jikinka, sannan kuma za ka fitar da aljihunka, za ka haɗa da dukiyarka. Saboda haka tana daga cikin wato ibadodi waɗanda suke masu girma a addinin musulunci. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa aikin haji karɓaɓɓe bai da wani sakamako sai aljanna. Aikin haji karɓaɓɓe bai da wani sakamako sai aljanna. Wannan kadai ya ishi wato aikin haji falala. Alhajju, malamai suka ce abinda aka ce nufi alhajju a yare na malaman lugha, na ke suna na abin da ke suna malaman yare, suka ce abin da ake nufi da shi shine wato alqasd, nufi. Amma idan ka ce menene aikin haji a bisa yaren malamai, suka ce wace ibada ce keɓantacciya wacce ake yin ta don ziyartar ɗakin Allah mai alfarma domin a yi tsayuwa a wani ɓangare na daren 10 ga watan Zulhijja, Arfa kenan ko, wanda kafin ta ihrami yakan rigayi wannan, sannan kuma da ɗawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Suka ce wannan shine abin da ake nufi da aikin hajji. Duk da akwai wasu abubuwa waɗanda suke ba su shigo cikin wannan tarif ɗin ba, amma wasu daga cikin malamai da suka ce wannan tarifin, kamar Ibn Arafa, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya yi tarifi kamar haka wanda yake haɗa irin waɗannan abubuwan. Ta malam ya ce babu fadlihi, an wajabta shi a cikin shekara ta 6 ga hijira, kamar yadda wasu daga cikin jumhurin malamai suka tafi a haka. Amma Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara rahama gare shi, a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya zaɓi cewa lallai azum aikin haji an faranta shi ne a cikin shekara ta shira ta tara, abin ta tara ko kuma shekara ta 10 da hijira. Amma dai cewarsa shekara ta 9 ko shekara ta 10 da hijira, lalle kafin wannan ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Ali ya zama ya tafi ya je aikin haji. Kafin bayan ya tafi ya tura masa Sayyidina Abubakar ya biyo bayansa, suka tafi suka je suna karanta bara'a a ciki, wa azani min Allah wa rasulihi ila nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Kaga na tabbatar ma da cewa ba a cikin shekara ta 10 ba ne, domin wannan surar ba ta sauka kafin wannan lokacin. Malam ya ce babu fadlihi wa bayani man furidu alaihi, babi da zai magana akan wato falalarsa, wa bayani man furidu alaihi, da kuma wato bayanin wane ne aka faralta shi kansa aikin haji a kansa. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce hakika mai tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, al-umratu ila al-umrati, lalle umara bayan umara, bi ma'ana umara zuwa umara, idan kai umara ka sake yin umara, to tsakanin wannan da yin wannan, manzon Allah ya ce kaffaratul lima bainahuma, suna kankare abin da yake tsakaninsu. Idan kai wannan umarar ka sake yin wata, to tana kankare abin da yake tsakanin wannan umarar da kai da wannan. Idan ka sake yin wata haka, saboda haka duk lokacin da kai wata, abin da ke tsakaninta da ita da wata ta kankare ma zunuban da yake tsakaninsu. Wal hajjul mabruru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle hajji wanda yake karɓaɓɓe, in ji malamai suka ce al mabrur abin da ake nufi karɓaɓɓe kenan, laisa lahu jaza'un illa aljanna, bai da wani sakamako aljanna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Umra, mece ce umra? Suka ce umra ibada ce wacce ake yin ta da ihrami da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da ɗawafi Da kuma saisaye ko kwalkwal, shine umara. Ba wani wahala ba ko wani abu a cikinta, an gane ko? Abin da malamai suka faɗa ɗin nan na cikin ta'arifin da shine abin da yake cikinta: ihrami da kuma ɗawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da kuma saisaye ko kuma kwalkwal. Suka ce shine abin da ake nufi da umra. Amma a ina? A yi zuwa menene? A ɗakin Allah mai alfarma. Kar mutum ya tafi wani gari ya ce na tafi bari in je in yi nima umra, an gane ko? La, kar ka yi wannan. Domin duk inda ka tafi, idan ka je, idan ba Almasjidil Haram ka je ba, idan ba Maka ka je ba, ai ba umra kai ba, an gane ko? Ba za a ambace ta da umra ba. Dan ka tabbihi wani kabarin agir suna babban mutum, an gane ko? Duk sai ka kasance na gari, duk kuma yadda kasa da kaza, ko kuma ka yi zuwa wani gari, ko ka sai kabarin wani annabi, ko duk inda ka je dai, an gane ko? Wannan abin da za ka yi a wajen sai dai ka je ka yi ziyara, amma ba dai umara ba, an gane ko? Na faɗi wannan ne saboda na taɓa ganin inda ake yi wa kabari ɗawafi, an gane? Allah ka ɗauki sirri kai ya kawo mana irin wannan masibar, amma ni na gani da ido na wallahi, an gane ko? Na gani ana yi kabari ɗawafi, shi sa nake faɗa wannan, saboda kar mutum ya ɗauka cewa idan ya je irin wannan ya yi umra ko ya yi wani abu. Ba inda ake yin umra sai a inda shari'a ta ce a je a yi. Ta Malam ce hadisin ke cewa al'umratu ila al'umrati, wato umra zuwa umra. Mun faɗi mecece umra. Kafaratul lima bainahuma, suna kankare zunuban da yake tsakanin waɗannan abubuwan. A duk irin lokacin da malamai suka tattauna irin waɗannan abubuwan, sukan ce shin wato zunuban da take kankarewa tana kankare har manya ne ko ƙanana? Mafi jumhurin malamai, a cikin su hadda Imamun Nawawi, Allah ya ƙara rahama gare shi, suka tafi akan cewa abin da suke kankarewa shine ƙananan zunubai, ba sa kankare manya. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, dukkan wasu manya-manyan alkaba'i na zunubai, wato wanda muka hane ku da su, nukaffir ankum sayyi'atikum, sai kuma mu kankare muku wato dukkan sauran kurakuran ku kanana da kuka yi. Wasu daga cikin malamai suka tafi akan haka. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, idan ma ta zama karɓaɓɓiyar ta karɓu ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, ya nuna cewa ɗan adam ya koma zuwa gare shi ya tuba, an yi manya-manyan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya share masa. Amma su ma suka ce da niyya ta cewa mutum ya yi wato tuba, ya yi tuba wanda yake wato abin da suna taubatan nasuhan, an gane ko? Ba irin abin da Hausa suke cewa tuban muzuru ba, ya zama cewa mutum ya yi tuba ne na sosai, an gane ko? Tutan ba wanda nadama ta rigaye shi, tare kuma da niyyar da cewa ba zai sake koma zuwa wannan zunubin da yake ba.
Ko da bayan shekara nawa ne?
Na'am.
Ko da tsakanin umara da umara bayan shekara nawa ne?
Haka manzo itlaqi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, itlaqi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka ba za a ce sai wata kaza ba ko shekara kaza ba, a'a, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, falala Allah ce, falala Allah ce. Shi kuma Allah madaukakin sarki falalarsa abu da take ga duk abin da ke da suna ga bayinsa, abin da ke suna yawa ce da ita. To wal hajjul mabruru, lalle haji wanda yake karɓaɓɓe ba shi da wani sakamako sai aljanna. Malamai suka ce menene hajjul mabrur? Shine suka ce huwa allazi la yukhalituhu shay'un min al-ithmi, shine aikin hajjin da mutum ya yi shi wanda a cikinsa bai haɗa shi da wani abu na zunubi ba. Wa rajjahahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya rinjayar da wannan maganar da cewa abin da ake nufi da hajji mabruri shine hajjin da mutum ya yi shi ba tare da ya sa shi daga cikin wani ayyuka ba, ya haɗa wasu ayyuka wanda yake na sako ba. Mutum sai ce ki da suna ya za mutum ya tafi aikin hajji kuma ya je yana aikin sako? Wani sai ya faɗa haka. Ka tashi daga ƙasarka, ka tsururuci kuɗinka, ka tara su, ka yi ta ƙoƙari ka biya, kana munna mutane duk anema hoho juna, ana ta Allah ya tsare, Allah ya sanya albarka, Allah yana kaza, ko ana ta munna, ka tafi, ka hau sama, ka tafi, ka je kuma ka sauka. Kowa tunaninsa shine idan ka shiga za ka mayar da hankalinka zuwa ga ibada, ka mayar da hankalinka zuwa neman kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki.
Ka mai da komai naka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wani saka shi ba haka ya kai shi ba. Aikin haji a wajensa wani mausimi ne da yake tare da kuɗi don ya tafiya nemo wani abu a cikinsa. Ba a hana ka ba idan za ka tafi aikin haji ka tafi da neman wani abu na duniya, Allah bai hana ka ba, mutukar na halak za ka nema. Domin Allah ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a tare da ku, an gane ko, ku neman falalar Ubangijinku. Kai dan kasuwa ne zaka tafi aikin hajji, kana da wani abu da zaka iya zuwa ka je ka kasa kafin lokacin aikin hajji ka siyar, mutane su zo su siya, wannan ai ba wani abu ba ne. Har Allah ma ce li yashhadu manafi alahum, ina daga cikin manafi alahum ka dan kai kayanka ka siyar, ka dan samu riyal mai yawa, ka dawo da ita, ka zo ka canja ka samu kuɗi da yawa, shi ma manafi ne, an gane ko? So da ka Allah bai hauna wannan ba. A'a, suka ga wani shi yana kunzugewa ne dan ya tafi ba don komai ba ne, saboda a'a ya je yankan aljihu, wani ya sata, wani kuma a'a dan ya tafi ya je ya kawalci, ya haɗa wane da wance, wance da wane, wanda da kaza da sauransu. Aikin kenan. Ko wani abokina mutumin Makka ne, Khalid, likita ne, mana tattauna irin wannan matsalar tare da shi. Sai na ce da shi, ya za mutum ya shigo irin nan wajen a matsayin haka, ya za a yi kaza, ina mamaki. Sai ce da ni, ka fita ta ƙofar Malik Fahad, ka fita can wajen. Ya ce eh. Ya ce idan ka fita, idan ka kalli gefen haka ka tafi wannan gungun ka je ka ga nan wajen, ya ce wayanda suke tsaya a wajen kawai irin wayannan aikin suke, masu abin nan ɗin mata ne. Na ce nan wajen? Ya ce eh. Nan wajen? Na ce eh. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakaninsa da shi da Ka'aba bai fi biyu, tsakaninsa da shi da ƙofar da zaka shiga ka shiga masallaci, subhanallah, ana tambaya kai bai kai daga can zuwa abin nan ɗin famfon can ba, dan can wancan famfon ba. Yes, tsakaninsa da ƙofar da za ta shiga babul family ki fata yake faɗa mu. Na ce nan wajen? Ya ce eh. Sa malamai suka ce ke da suna aikin da lam yukhalituhu menene yake da suna, wato alifin zunubi bai cakuɗa da zunubi ba. Zuciyarmu wato tana buƙatar gyara da gaske. Zuciya tana buƙatar gyara da gaske, tana buƙatar gyara da gaske. Muna ɗaukan wani lokacin Allah kamar wasa, kamar wasa haka muke ɗauka. Duk abin da muke ji sai mu rinka ɗauka sa kawai kamar wani tatsuniya ko wani abu haka da sauransu. Ba ma tunanin cewa lalle abin da Allah fa madaukakin sarki ke faɗan nan da gaske ne. A cikin garin Makka, a ko'ina a duniya in ba garin Makka ba, ba a cikin nan wajen haramin ba, duk inda kai nufin za ka aikata zunubi ba a rubuta ma zunubi. Bal ma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa man hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha katabaha Allahu lahu hasanatan kamilatan. Wanda zuciyarsa ta raya masa ya aikata wani aiki sai ya himmanti niyyar aikata aikin, sai tsoron Allah ko wani abu ya sa bai aikata ba saboda jin tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta masa ka hasana kamila cikakkiya saboda rashin aikata wannan abin. Amma mutumin da ya je garin Makka ya yi nufin zai aikata ma, Allah Maɗaukakin sarki cayi nuziqhu min azabin ali, gashi nan, wa man yurid minhu bi ilhadin bi zulmin. Ka nufi a cikin zuciyarka za ka aikata abu sai a rubuta ma a nan wajen. To kuma ina ga mutumin da ya kuma zai aikata abin? Suna ka sai mu ɗauka kamar wasa ne. Sau da yawa sai mu ta kawo gafurur rahimu, gafurur rahimu, gafurur rahimu. Amma fa Allah madaukakin sarki cewa ilamu annallaha shadidul iqabi wa annallaha ghafurur rahim. Ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne, amma kuma wa annallaha ghafurur rahim, mai gafara ne. Ghafir zambi wa qabilit tawbi shadidul iqabi zittawl. Ghafir zambi mai gafarta zunubi ne, shadidul iqabi mai tsananin azaba ne. Haka Allah madaukakin sarki da kansa ya ambata wa kansa. Duk sai ka manta, kullum ka ta faɗan gafurur rahimu, gafurur rahimu, ka manta da wancan. Sannan kuma kai baka san wani lokaci Allah madaukakin sarki zai cika ma ba.
Kana aikata abin da kake aikata mara kyau, kana tunanin gafurin rahimu ne zaka tafi? Ko kuwa yaya? Ai innamal umur bil khawatim ko? Ka san da nufi da zaka tafi? Ko an faɗa ma a'a zaka shekara kaza, zaka yi kwana kaza, zaka yi kaza, ka aikata kaza, sannan ka dawo ka tuba ka zama mutumin kirki, kuma sannan sai a ɗauran ka. Ka san da wannan? Ka san da wannan ba. Kullum ƙoƙari kake ake yi, kai ƙoƙari ka san ka tsaya daidai da irin iyawa kanka na ƙoƙarin tsara kanka da ƙoƙarin jawo kanka takawa da ƙoƙarin wato neman tsarkake zuciyarka da kanka da ƙoƙarin fadawa akan abin da yake mara kyau, saboda baka san lokacin da ta Allah za ta kasance a tare da kai ba. An gane? To mala ya ce wato abin da ake nufi da alhajjul mabrur shine wato azumin hajjin da wato zunubi bai shiga abin da ke suna cikin sa ba. Wakila wasu daga cikin malamai suka ce al-maqbul shine karbabbe. Wakila aka ce huwa allazi tazharu thamaratuhu ala sahibi bihi bi an yakun haluhu ba'dahu khairan min halihi qablahu. Malaka cewa wakila wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da alhajjul mabrur shine wanda wato fa'idar aikin hajjin ta fito a tare da shi, bayan dawowarsa sai a ga cewa ya canja da irin halin da yake ciki. Halinsa ya canja daga hali mara kyau zuwa mai kyau, daga halin sakaci da rashin kula da addini zuwa ga hali na kula da dukkan wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya faranta, balma da tsayawa akan nafilfili na shari'a. An gane ko? Daga halinsa tsakaninsa mutumin da yake baya zama da mutane lafiya, baya kaza baya kaza, zuwa ga mutumin da yake ƙoƙarin ya kula da haƙƙin al'umma da sauransu da wasu abubuwa. Suka ce wannan shine wanda ake ce masa alhajjul mabrur, wanda wato ya tafi aikin hajji da ya dawo kuma sai a ga halayensa sun canja. Ala ayi hal dai malamai suka ce wannan ma in kuma menene dai, to ai ya nuna cewa aikin hajji ya karɓu kenan ko? To shine suka ce to abin da ake nufi da alhajjul mabrur shine aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe, bai da wani wato a sakamako sai aljanna. To tikrarul umra, shin a kowane lokaci mutum zai yi umra ko kuwa a'a akwai lokacin da ba zai yi umra ba? Wasu daga cikin malamai suka ce a kowane lokaci mutum zai iya yin umra, babu lokacin da za a ce mutum ba zai yi umra ba. Bi ma'ana idan ya samu dama sai ya yi wato umra a shekara sau kaza, ya yi sau 5, ya yi sau 10, iya irin yadda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa. Amma malamanmu na malikiya suka ce yukrahu fi sanati akthara min umratin wahida, suka ce makruhi ne mutum ya yi umra fiye da sau ɗaya a cikin shekara guda. Suka kafa dalili da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yaf'alha illa min sanatin ila sana, manzon Allah bai yi ta ba sai bayan shekara shekara. To kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malamanmu suna ɗora shi a bisa cewa ko dai wajibci ne ko kuma a'a mandubi ne. Amma aka ba su amsa akan wannan maganar da cewa abin da aka sani daga halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tausayi da tausaya wa al'ummarsa, ta yadda ya kasance sau da yawa yakan bar abu ba don kuma ba a'a saboda ya ɗauke kunci da tsanani a bisa al'ummarsa. Shi yana son aikatawa amma kuma sai ya bashi. An gane ko? Ba don kuma saboda me? Saboda ɗauke kunci da tsanani akan al'ummarsa. Sai to wancan aikin da manzon Allah ya sau ɗaya a shekara kowanne da ya aikata baya nuna cewa ba za a yi ta fiye da sau ɗaya a shekara ba. Wannan ku ya tabbata, mun karanta a cikin harin hadisan da muka karanta a baya na cikin azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zai sallar dare, wasu mutane suka fito suka yi sallah tare da shi. Washe gari ma ya fito, mutane suka sake fitowa suka yi sallah tare da shi. A cikin wata ruwayar na uku ma ya fito, mutane suka zo suka cika suka yi sallah tare da shi. Na huɗu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bayan sun cika masallaci.
Da ya fito sai ce na ji ku, na san cewa kuna masallaci kuma na san abin da kuka fito yi, amma abin da ya hana ni fitowa shine na ji tsoron kada in fito kuma a faranta muku wannan abu. Na daga cikin abin da aka sani daga halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi da suka ce to lalle wannan aikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya yi a shekara umra, ya sake yi sau ɗaya a shekara, haka yi ta, suka ce lalle baya nuna cewa wato a yi ta kawai wato sau ɗaya a shekara. Suka ce wa zahirul hadisi umumul awqati fi shar'iyyatiha wa ilayhi dhahabar jumhur. Wasu daga cikin malamai suka ce yake da suna wato zahirul hadis, zahirin dai hadisin shine umumul awqat, a kowane lokaci za a iya yin wato umra. An gane ko fi abin ke suna haka, kuma jumhurin malamai suka tafi akan ta. Wasu daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin su ce a'a banda ayyamut tashrik, wasu suka ce banda ranar Arfa, wasu kuma suka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza da sauransu. Amma dai a kowane lokaci zaka iya yi, domin mutumin da yake shi yayi aikin haji, ba aikin haji ya zo yi ba, saboda haka sai shiga ce zai umra, ko kuna can kuna abin nan tsayuwa a Arfa, me zai hana shi yin umararsa? Ba a hana yin umra a cikin irin wannan kwanakin ba. Haka ayyamut tashrik ba a iya yin a nan umra a cikin irin wannan abun ba. Wa inna ma mutumin da dai yake daman aikin hajji shi yana da kwanukan ayyukan da yake yi a irin wannan kwanakun, yana cin aminarsa, yana ayyukansa. Amma wanda shi ba aikin hajji yake ba komai ba yake suna ba abin da zai idan ya zo baya da wani abu da zai hana shi yin umra. Shi sa malamai suka ce yake suna kamar San'ani, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa dukkan wato wasu abu da suka dogara a kansa da wasu abubuwa da suka faɗa, suka ce ya ce lallai dalilai ba sa nuni akan haka, ba sa nuna cewa akwai wani lokaci da mutum zai iya, za a iya cewa kai ba za a iya yin umra ba. Mutukar ya yake da suna mutum yana da niyyar yayi umra kuma ya samu damar da zai yi umra a kowane lokaci a shekara zai iya yin ta, sannan kuma zai iya maimaita ta a iya irin abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله على النساء جهاد؟ قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه أحمد وابن ماجه، واللفظ له وإسناده صحيح وأصله في الصحيح. وعن عائشة رضي الله عنها، أنا كربو daga Aisha Allah ya kare yadda gare ta, qalat tace qultu ya rasulullahi, tace nace ya ma'aikin Allah, alan nisa'i jihadun, shin akwai jihadi akan mata? Shin an faranta jihadi akan mata? Ƙala na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, alaihinna jihadun, lalle an wajabta jihadi akan su, la qitala fihi, amma babu kisa a cikinsa, jihadin su babu kisa a cikinsa. Menene shi? Manzo Allah ya ce alhajju wal umra, ita ce alhajju aikin haji, wal umra da umra. Rawahu Ahmad, Ahmad ne rawaito, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wal lafzu lahu, lafazin wannan na Ibn Majah ne, wa isnaduhu sahihun, isnadin hadisin ingantacce ne, wa asluhu fi sahihi. Malam ya ce aslin wannan hadisin ma yana cikin wato Sahihul Bukhari. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗin abu na Aisha radiyallahu ta'ala take cewa alan nisa'i jihadun da take faɗa, malamai suka ce ikhbarun yuradu bihi listifham, labari take bayarwa, amma labarin abin da yake nufi shine tambaya. Alan nisa'i jihadun bi ma'ana kamar tana cewa ne shin akwai jihadi akan mata, an farta jihadi akan mata kamar yadda aka farta jihadi akan maza? Kamar yadda muka sani jihadi an faranta shi ne akan namiji, amma babu mace, mace ita bai zama wajibi akan ta ba. An gane ko? Ba kuma mace ba sa fita jihadi ba, domin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mata da suke fita yake da suna jihadi tare da shi. Yudawi almarda, suna yi wa wato abin da ke suna marasa lafiya suna ba su magani. An gane ko? Yudawi almarda, suna ba su magani, suna dan sa musu wanda aka dan ji ciwo sukan dan sa musu kaza, an gane, da sauransu haka. Magunguna sukan kula da irin wayannan. Hadisai sun rawaito su da yawa akan haka, amma wannan duk mandubi ne suke fitansa, ba wai wajibi ne. Inda wajibi yake zama wajibi akan mace ta fita jihadi, malamai suka faɗa, shine lokacin da al'adu wato abokin gaba ya shigo gari ba tare da kun riga kun sani ba. Irin kwantan ɓona ake ce masa ne ko menene ne yake da suna, kawai gari ku wayi gari kawai ku ji yake da suna abin nan sun shigo, abokanan gaba sun shigo gari ta ko ina da ko ina. To a wannan malamin suka ce yake da suna jihadi ya zama wajibi akan kowa. Mace za ta fita ba tare da izinin mijinta ba, Yaro zai fita ba tare da izinin mahaifinsa ba ko mahaifansa ba, an gane ko? Sannan kowa zai iya ƙoƙarinsa nan lokacin ana nema ne kawai a kare wato mutunci da kuma ƙasar musulmi. Sadaka duk wanda yake da damar ya ɗauka, da mai taɓarya da mai muciya da mai bulugari abin nan mabirgi, an gane ko, da wanda yake da kaza da mai menene bindiga, duk kowa sai ya fito da shi a wannan lokacin. A wannan lokacin kwata kai ake, lokacin ke zama wajibi a gare su. Amma idan ba haka ba, shi bai zama wajibi a kansu ba, an gane ku? Kutuba alaikum alqitalu wa hukurul lahum da kun da aka faɗa, sai ya zama a bisa wato mazaje ne, sojoji na musulunci, an gane? To ta ce alaihin da jihadin, shin akwai wato abin alal nisa'i jihadin, akwai jihadi a kansu? Kala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, akwai, an gane ko? To wani irin jihadi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da irin abin da malaman balaga suke ce masa uslubil Hakim. Al uslubil Hakim shine ka tambayi abu, idan aka tambayi abu, maimakon a baka amsa a kansa, sai a baka amsa akan abin da ya fi wannan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a babu jihadi a kansu ba kawai, domin ita jihadin da take nema, ai ta san jihadin da ta faɗa na menene? Na yaƙi take nema, an gane ko? Manzon Allah bai sai ce da ta a babu akan sannan wannan ba wajibi ba ne, ba kaza ba ne. Sai manzon Allah ya ce a alaihin na jihadin la qitala fi. Kaga manzon Allah sai ba ta amsa da abin da ya fi abin da ta tambaya. La qitala fihi, babu wato yaƙi a cikin sa. Menene shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mata cewa shine wato aikin haji da umra, an gane ko? Aikin haji da umra. Wasu daga cikin malamai suke cewa to afada aidan bi zahirihi annal umrata wajibatun. Wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, an gane ko, yayi ifada, wato ya fa'idantar da cewa wato lalle a nan wajen umra ta kamar tana nufin wajibi ce, duk da malamai suna da magana akan haka kamar yadda za mu karanta insha Allah subhanahu wataala. Malai yake cewa wato asalin wannan hadisin a cikin Bukhari yake, daga cikin hadisin Aisha bintu Talha, daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa annaha qad ya Rasulullahi naral jihad afdalul amali, afdalul amali, afala nujahidu? Take cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ganin cewa jihadi shine mafificin aiki a musulunci, afala nujahid? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ba za mu fita jihadi ba, an gane ko? Qala la, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, lakin afdalul jihadi hajjun mabrurun. Sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai dai mafificin jihadi shine wato a hajjun mabrurun, hajji wanda yake karbabbe. To wannan ma shine asalin abin da Malik ke cewa asluhu fi sahihaini, wannan fi sahihi, wato a cikin Bukhari ke, wannan shine abin da Bukhari ya faɗa. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a arabiyyun fa qala ya rasulullahi akhbirni an al-umrati awajibatun hiya? Fa qala la, wa an ta'tamira khairul laka. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi warrajih waqfuhu. Wa an Jabir ibn Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda a gare su, kala ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama a arabiyun, ya ce wani balarabin ƙauye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Faƙala sai ya ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, akhbirni anil umrati, ba ni labari a bisa umra. Bi ma'ana kamar yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a bisa hukuncinta, yana faɗan manzon cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari, ya faɗa masa hukuncin umra. A wajibatun nihiya, shin umra wajiba ce? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la, a'a, amma wa an ta'tamira khairul laka, kayi umara shi yafi alkhairi a wajenka. Bi ma'ana shin wajiba ce? Sai manzon Allah ce ba wajiba ce, amma kayi ta shi yafi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya fitar da wannan hadisin, wa Turmuzi da Turmuzi, warrajih waqfuhu, suka ce lalle zance mafi rinjaye akan wannan hadisin hadisi ne mauqufi a bisa Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda a gare su. Wannan hadisin zai na fa'idantar da mu da cewa lalle wato na farko ma tukunna hirs as-sahaba, wano kwaɗayi na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a bisa ƙoƙarin sanin wato hukunci.
Musamman al'arab, mutanen ƙauye. Shi sa wani daga cikin sahabbai a cikin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gari shi, ke cewa yana ƙayyatar da mu, muna so mu ga wani mutumin ƙauye ya zo zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu, domin asalin su sukan ji tsoron tambayar, musamman ma da Allah Maɗaukakin sarki ya hana su akan tambayar. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma halakal ladina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Na daga cikin abin da ya halakar da mutanen da suke gabaninku shine yawa yawan tambayarsu da kuma sabawa annabawansu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga cikin a cikin musulmai wanda ya fi su wato zunubi shine wanda ya tambayi wani abu ba a haramta shi ba, sai aka haramta shi saboda tambayarsa. Shi sa Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, dan tasalu an ashiya'a, kar ku tambayi wasu abubuwa waɗanda suke ke da suna an yi shiru ba a ce muku komai ba. Yin tubda lakum tasukum, idan aka bayyana ku muku wayannan wasu abubuwan za su bata muku, ba za ku ji daɗin su ba. Wa in tasalu an hina yanzal waram tubda lakum. An gane ko? Idan kuma kuka cika tambaya lokacin da Alqur'ani yana sauka, shikenan sai a sauka muku da su, sai a baku labari akan su. Saboda ku yi shiru. Saboda da sahabbai suka ji haka sai su yi shiru. Suna son abu amma sai su wannan tsoron sai ya hana su magana, amma suna so su ga balaraban ƙauye wanda shi bai san komai ba da bautarsa ta mutanen abin nan karkara da sauransu, an gane ko, canjaji, sai fito sai irin wa'annan tambayoyin, an gane ko, sai ce kaza, shikenan. Kuma su da yake suna son ilimi, nan da nan idan ya zo sun ga irin wannan sai su taru, sai su zo don su ji abin da zai tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da abin da ma'aiki kuma sallallahu alaihi wasallama zai ba su amsa. Su kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake ra'ufur rahim bil mu'minina ra'ufur rahim, duk yadda ka zo da wautarka, duk yadda ka zo da abunka, sallallahu alaihi wasallama yake da suna zai tambaye, zai saurare ka. Fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan, inda malam abin nan yake faɗa, Alfazazi Allah ya rahama gare shi, a cikin abin nan ɗinsa 20 ya tafi daga cewa yalinu bi iznillahi hinan wa yanif, an gane ko. Sallallahu alaihi idan ka zo shi kenan sai ya zo ya saurare su, ya ji me suke ɗauke da shi, me suka zo tambaye su da shi, an gane ko, sai ya ba su amsa. Su kuma sauran sahabbai suna da kwaɗayin su ji wannan abubuwan, suna ji. Wani daga cikin malamai ya tattauna irin waɗannan abubuwan na malaman abin nan ɗin ƙauye, ya ce sukan yi ƙoƙari a lokacin su ƙoƙari su je su fake su ji abin da yake da suna irin mutanen ƙauye idan suka zo maka, me za su yi ce da Allah, an gane ko, me za su faɗa wa Allah. Sukan so su ji irin wannan. Suka ce domin idan irin wannan ya zo zai tambaya ko zai roƙi Allah wani abu, zai ce za ka sha mamaki, kai ba za ka iya irin abin da zai ba, amma shi zai yi, an gane ko. Ya ce wani daga cikin tabi'a ke cewa wata rana ya shigo sai ya ga wani mutum ya zo a fujatan, ya zo a firgice a wahale, da ya ɗawafi ya ɗawafi ya ɗawafi ya tsaya yana addu'a, sai ce wane ya zo nan wajen da iyalinsa, wane ya zo nan, kowa a garinmu kowa da kaza da kaza haka ya zo, ni kuma ni kadai na gama shan wahala ta na zo, to ni ma shekara mai zuwa zo da iyalina. Ya tafiyarsa. Ce subhanallah, ya ce na ce wannan wani irin rashin ladabi ne, kana yi wa Allah wannan abin haka. Na rabu da shi. Shekara mai zuwa ce sai na ga mutumin nan ya zo da kaya a jikinsa irin lalle akwai ni'ima, an gane ko. Ita sannan kuma a bayansa ga abin nan suna bin bayansa, iyalinsa, eh. Ita sai bayan ya gama abin da ɗansa sanatan mai shi, na ce kai, shekara mai zuwa, shekarar ta shige ba kai da ka zo nan wajen kaza kaza? Wace yi, ba na faɗa masa ba kuma ya ji halin da nake ji ba gani ba yanzu.
An gane? To akwai malaman da suka rubutu akan irin wayannan abubuwa na al'arab, mutanen Larabawan kauye. To wannan balaraban ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba shi labari a bisa wato umra, a wajibatun, shin ita wajiba ce? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a'a, ba wajiba bace, amma dai lalle ya kirsuna wa anta atamira, kai umra, khairul laka, ya kirsuna shi yafi a tare da kai. An gane ko? To karanta hadisi na gaba sai mi wato karkare da shi. Malaka cewa akhrajahu abin ki suna wa akhrajahu ibn Adin, hadisin ma irin sa ne, min wajhin akhar da'ifin an Jabir radiyallahu anhu marfu'an al-hajj wal umratu faridatani. Sannan ke cewa akhrajahu ibn Abi Adin, Ibn Adin ya fitar da shi min wajhin akhar, ta wata fuska daban kuma wacce take mai rauni ce, daga Jabir ɗin Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, marfu'an, ina mai daga hadisin zuwa ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, yake cewa alhajj wal umratu, lalle haji da umra, faridatani, kowannen su wajibi ne a karan kansa. Malamai sun yi saɓani, babu saɓani akan cewa aikin haji farilla ne, domin ijma'i ne, bal ma yana daga cikin abin da ma ulima min ad-din bi darura. Idan mutum ya ce a'a, bai yadda da wajabcinsa ba, ya zama kahiri kaulan wahidan. An gane ko? To amma umra, shin ita wajiba ce ko ba wajiba ba ce? Malamai sun yi saɓani akan haka. Yana daga cikin wato akwal na malamai shine akwai malaman da suka tafi cewa wajiba ce. Waɗanda suka tafi cewa wajiba ce shine akwai a cikin sahabbai akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Ibn Abbas da Ata da Tawus da Mujahid da Al-Hasan da Ibn Sirina a cikin tabi'ai, da Shafi, kuma Imam Shafi da Imam Ahmad da Ishaq, Allah ya ƙara rahama a gare su, suka tafi akan cewa wajiba ce. Bal as-Sauri, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa sami'ina annaha wajibatun, ya ce mun ji malamanmu da suke karantar da mu suna cewa wajiba ce. To waɗanda suka ce wajiba ce sun duba waɗannan hadisin da muka karanta. An gane ko? Hadisin farko wanda muka karanta cewa alaihin na jihadul laqita lafihi alhajji wal umra, da kuma wanda Ibn Adi ya fitar da shi da cewa alhajji wal umra faridatani, farillai ne. An gane ko? Wasu kuma suka tafi a cin cewa ba wajiba bace saboda faɗin cewa la wa anta atamira khairul laka. Waɗanda suka ce wajiba ce suka ce mu a ganin mu wajiba ce saboda wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Aisha amsa alaihin na jihadul la qitala fihi, da hadisin nan na Jabir dan Abdullahi cewa alhajji wal umra faridatani, sannan kuma da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa atimmul hajja wal umrata lillah. Suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku cika aikin hajji da umra lillah, saboda shi. To amma sai dai malamai sun yi saɓani akan menene ake nufi da itimam ɗin a nan wajen. Waɗanda suka tafi akan cewa wajibi ne, waɗanda muka ambata ɗin nan, suka ce abin da ake nufi da al'itimam shine ada'uha, bi ma'ana yin su, yin aikin haji ɗin da umra, wal itiyana bihi ma, da zuwa da su, ka yi su. Suka ce kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne fa'atan mahunna. Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa'atan mahunna, bi ma'ana addahunna. Allah manzon ibn Annabi Ibrahim yayi su kamar yadda aka umarce shi. To suka ce a nan ma Allah Maɗaukakin sarki na cewa masalan ayi aikin haji da umra ne. To wasu daga cikin malamai suka cewa a'a, ba haka ba ne. An gane ko? Su kuma suka ce abin da ake nufi da wannan al'itimam din shine cika su bayan ka fara. Sallah ta farilla wajiba ce, idan ka fara ta sai alwalarka ta karye ko na abu ya sa ka barta, za ka dawo ka yi ta ko ba za ka dawo ka yi ta ba? Za ka dawo ka yi ta ko ba za ka barta? Za ka dawo ka yi ta. Kwatankwacin ta nafila, Duk lokacin da ka fara ta, ka kulla raka'a ka yi ta, in dai ka fara to dole sai ka dawo ka cika ta. Bi ma'ana sai ka dawo ka ci ta yi ta. Ina daga cikin abubuwa malamai da suka ce ko da in ka fara su yana wajabta cika su, abubuwa guda takwas ko kuma guda shida kamar yadda malamai suka faɗa, akwai waɗannan a ciki: alhajji wal umra, in ka fara sai ka cika. Suka ce saboda haka kamar yadda yanzu idan ka fara shafa'i sai alwalarka ta warware, ko kuma a'a wani abu ya sa ka batta baka karasa ba, wajibi ne ka dawo ka cika ta, kuma baya nuna cewa wajiba ce shafa'i ko. Saboda haka haka ma ita ma umra da aka cewa atimmul hajji wal umrata lillah, abin da ake nufi idan ka fara sai ka cika. To wannan haka suka ba su amsa akan fahimtar kenan. To waɗanda suka ce dai wajiban ne, an gane ko, suka kafa hujja da wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ko suke cewa hadisin nan wato na Asubai abun nan Asubai bin Ma'bad yake cewa ataitu Umar radiyallahu anhu, yake cewa na zo wajen Umar, Allah ya kare da a gare shi, fa qultu, sai nace da shi, inni kuntu nasraniyan fa aslamtu. Yace kaga shi da shi dai kirista ne, fa aslamtu, ya ce sai na musulunta. Wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubataini, yake cewa kuma na shigo addinin musulunci na samu cewa aikin haji da umra maktubataini wajibi ne a kaina su biyun. Wa inni ahalaltu bihi ma jami'an, sannan kuma ni na yi wato niyya da ihlali cewa zan yi su gaba na yi su gaba ɗaya. Fa qala lahu Umar, sai Umar yake ce da shi, hudita bi sunnati nabiyyika, lalle an shiryar da kai zuwa ga sunnar annabinka. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake cewa lam yunkir alaihi qawluhu, abin yake suna qawluhu, yake cewa bai yi inkarin faɗin sa ba na cewa wajadtul Hajj wal umra maktubatayn alayya. Da yake cewa shi kirista ne kuma ya shiga addinin musulunci ya samu aikin hajji da umra wajibi ne a kansa. Suka ce da ba dan wajibi mai Sayyidina Umar sai ce da shi a'a, aikin hajji ne wajibi amma umra ba wajibi ba ne, sai masa shiru. An gane ko? Sannan kuma da abin da Daraqutni ya fitar daga Zaid bin Sabit yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innal hajja wal umrata faridatani la yadur bi ayyihima bada'ta. Yake cewa lalle innal hajja wal umrata, hakika aikin hajji da umra faridatani, wato dukkan su wajibai ne, ba zai cutar da kai ba da kowace ka fara yin aikin umra ko ka fara yin aikin hajji, almuhimmu dai kowanne wajibi ne akan ka. Daraqutni ya fitar da wannan hadisin da Hakimun Nisabur Abu Abdullah da Baihaqi. Qala al-Hakim yake cewa as-sahihu an Zaidin min qawlihi, yake cewa abin da ya tabbata daga Zaid bin Sabit cewa wannan ba maganar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallama ba, maganar zace. Wa qala Zahabi, Zahabi yake faɗa a cikin haka wannan kan wannan hadisin ya ce as-sahihu mawqufun, ya ce zance mafi abin suna wanda ya inganta a wannan hadisin mawqufi ne, wato maganar Zaid bin Sabit ce, Allah ya kare yadda a gare shi. Wa qala Az-Zaila'i fi Nasb ar-Raya, Imam Az-Zaila'i Allah ya kare rahama a gare shi yake faɗa a cikin nasabar abin Nasbur Raya yake cewa as-sahihu mawqufun, lalle shi ma dai wannan hadisin mawqufi ne, wato faɗin sahabi ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wa qala Malik, Imam Malik yake faɗa, Allah ya ƙara masa rahama, an gane ko, da cikin waɗanda kuma wato suka yi hujja akan cewa wato aikin hajji abgir suna wato umra ba wajibi bace, ba wajiba bace, suka yi wato kafa hujja da hadisin Jabir dan Abdullah, shine wanda muka kairata cewa sa'ala rajul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wani mutum ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama anis salati wa zakati, a bisa aikin zakka wato sallah da zakka, wal hajji da hajji, a wajibin hu, wajibi ne? Kala na'am, ya ce eh. Fasalahu anil umra, sai ya tambaye shi a bisa umra, a wajibatun hiya, ita ma wajiba ce? Qala la, wa anta atamira khairul laka, kai aikin haji kai umara shi yafi ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a amma kai umara din shi yafi. Wa sahihu waqfuhu, shi ma ya ce zance mafi inganci wato sahihu wannan hadisin shine wa sahihu wanda ya inganta dai hadisin waqfuhu maqufi ne.
Qala Malik, Imam Malik ya cewa al'umratu sunnatun wala na'lamu ahadan arkhasa fi tarkiha. Yake cewa ita umra dai marfu akir suna wato sunna ce. Yace amma ba mu san wani daga cikin malamai ba ya ba da rukusa akan cewa mutum zai iya barinta. To wannan maganganun na malamai da muka karanta da kuma waɗannan hadisan da muka karanta, dukkan su hadisai ne waɗanda suke malamai suka cewa wato babu wani abu wanda zaka iya kifa hukunci a kansa gaba ɗayansu, domin mafi yawancin hadisan duk mawqufai ne. Waɗanda suke kuma marfu'an suka ce ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka tafi ka duba ita ayar wa atimmul hajja wal umrata din lillah da aka faɗa, ba ta nuna cewa abin da ake nufi wajibci ne, domin da a ce wajibci ne da sai ta zo kamar irin faɗin Allah Maɗaukakin sarki kamar da suka faɗa walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, kaga ba ta zo a irin haka ba. Sannan kuma a irin hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda suka yi nuni a bisa wato rukunan musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake faɗa shine aikin hajji, amma ba menene ba umara ba. An gane ko? Allahu alam. Qaulin malikiya na cewa yake da suna umara sunna ce, yake da suna yana da ƙarfi sosai. An gane ko? Sannan yake da suna ga mutumin da ya sami damar yake da suna yin umara da yawa ya ta yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa alkhairi ne. Sannan kuma yin ta lokaci zuwa lokaci wato yana kankare zunubai. Balma yana daga cikin abin da ake kwadaita mutumin da yake da halin yin umra ya yawaita umra, duk da wasu daga cikin malamai Allah ya ƙara rahama a gare su suna ganin cewa mafi yawanci wani lokacin irin zuwa umarar da ake yakan fita daga cikin irin haddin abin da yake maluf ƙwarai da gaske. Kamar na ji wannan a wajen malamai da yawa a cikin irin wanda na ji su suna faɗan irin wannan abubuwan, akwai irin Sheikh Yusuf Al-Qaradawi Allah ya ƙara wato masa lafiya, yake cewa mafi yawanci za ka ga mutum ya ƙoƙarin ya tara kuɗi ya tara mutane ya ta tafiya umara lokacin da ake musamman lokacin yake da suna Ramadan, sannan ya tara ya tafi amma kuma ya bar yake da suna mutane da yawa a kusa da shi suna jin yunwa. An gane ko? To wataƙila da wannan abin ya ɗauka ya ba da su a bisa wa yake da suna ya rufe wa'annan masu jin yunwan ya fiye masa wannan abin da sauransu. Wanda daga cikin masu hali yana ban labari yake cewa wani lokaci da suka tsaya suka yi tunanin wato irin kuɗin da suke kashewa idan an tafiya umara, da a ce ana ɗaukar su ana kula da su, to lokacin Ramadan ba ƙaramin abubuwa za a yi ba, domin jirgi ake ɗauka guda ko guda biyu ko guda uku a ɗauka a tafi. Da idan aka ce ma za a tafi sai an tafi tukunna daga nan a tashi a tafi Saudiya, daga Saudiya idan an gama kuma a tafi Ingila, an gane ko, sannan a dawo. Wasu kuma a'a ba daga nan ma Faransa za su zarce sai su dawo. Kaga abin da ya zama kamar wani yawon buɗe idanu ne. Ka tafi ka je ka yi umra, maimakon ka dawo a'a same ticket din ne za ka ɗauka Abuja, an gane ko, zuwa Jidda, daga Jidda kuma zuwa kuma menene Ingila, daga Ingila ka dawo Abuja, ko kuma Abuja zuwa yake da suna Jidda, daga Jidda in ka gama abin nan ɗinka zuwa abin nan Paris, an gane ko, daga nan kuma ka dawo zuwa abin nan. Yace idan ka ji kuɗin da ake kashewa suna da yawa, wanda lalle da za a ɗauka a wurin nan sai amfani da su. Malamai suna da yawa magana da yawa kan haka, amma dai ita aikin umara aiki ne wanda ke da suna tun ake so yayi, amma kuma a kowane lokaci ana duba irin abin da yake wato waƙi'in mutane. Afdalul ilmi ilmul hali, ka duba me yake tare da kai a wannan lokacin, a lokacin da mutane suka fi suke cikin talauci da inci da kaza, idan ka je umra ya kai sau 50, to kuma ya baya daga cikin abu kace sai ka na sake tafiya. Wannan abin yake da suna idan zaka yi amfani da su ba su ci abinci mana ka zauna yake da suna ai yafi tafiyar ka da zaka je ka yi wannan abu na din. Abin da kake nema a can in ka neme shi a nan wajen sai ka same shi na wato abu na din. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga da yawa wani lokacin sai a tambaye shi menene yafi, sai ce da kai ciyar da abinci. Menene yafi? Yin sallama. Domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene yafi a cikin ayyukan musulunci, a cikin wani hadisin sai ce ciyar da abinci. Wani kuma da ya tambaye shi sai ce ke da suna yaɗa sallama. An gane ko? Kaga kowane lokaci ana ba wa mutum daidai irin abin da yake tare da shi wanda zai fiye musallan. Saboda haka sai mutane su ringa duba irin wayannan abubuwan na fulfuli. Idan abin da yake ba wajibi ba ne, idan ka san cewa za ka yi wani abu wanda yake zai amfanar da musulmi, sai ka duba me yafi Wanda zai amfanar da musulmi, domin amfanarwa ake buƙata, da kuma Allah madaukakin sarki zai duba abin da kai ya tabbatar ma da daidan ka insha Allah subhanahu wataala a mizanin sa mutukar saboda shi kai. Sai mu dakata a nan wajen. Abin da muka faɗa na daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam alaihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.